Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta san ba kula ta zai yi ba, don haka ta buɗe ƙofar gefenta a hankali ta fito. Ji ta yi ya kama hannunta har za ta bincike, sai kuma ta yi arangama da tsimammun idanunsa masu kaifi. Dole ta nutsu ta shiga bin shi kamar raƙumi da akala. Amma zuciyarta fal take da haushinsa, idanunta kuwa kamar za su faɗo saboda harara. Zuciyar Mama banda bugu babu abin da take. Haka ta James. Duk ɗinsu kallon Barista Al'amin da Farin suke cike da razana da haushi. Kowa da abin da ya dame shi cikin zuciyarsa. Har suka shige falon barista ba su ɗauke idanunsu daga kansu ba. Duk da cewa kowannensu a ɓoye yake gudun kar barista ya yi arangama da su. Cizon yatsa Mama ta yi, idanun nan nata kamar gaurashi. Saboda tsabar zuciya da baƙin cikin da ya mamaye ta, ya aka yi haka? Ko dai ba abin da take tunani ba ne? Fitowar James daga inda ya ɓoye shi ya ankarar da ita cikin sauri. Cikin saurin baki ta ce da shi, "James, ya aka yi haka?" Shi ma ɗin cikin waswasi ya ce mata, "Mama, bai kamata mu yanke hukunci tun yanzu ba, tunda dai dukkanmu mun san cewa gubar nan awa 24 za ta yi a jikinta. Kin ga kuwa bai kamata mu yi saurin karaya ba. Wataƙila wannan fitar da suka yi ba ta danganci zuwa asibiti ba. Don haka duk mu kwantar da hankalinmu, mu jirayi zuwa goben." Ajiyar zuciya Mama ta saki tana jin hankalinta na kwanciya da tunanin da James ya yi mata. Komawa ta yi ɗakinta tana fatan goben su ga gawar Farin. Shi ma James juyawa ya yi ya bar falon zuciyarsa cike da fatan nasararsa a goben. Kafin ya shige bathroom ta riga shi don kawai ta kunna shi. Tunda a ɗan zaman da suka yi ta fuskanci babu wani abu da ya fi muradi idan ya shigo gida kamar ya ji shi cikin jacuzzi ko shaya. Yana matuƙar son wanka duk da cewa ita ɗin ma wankan take buƙata, amma ba ta so kunna shi ba, za ta iya bari ya shiga ya fito sai ita ma ta yi. To amma ta ci alwashin yadda ya bata haushi a cikin mintunan nan ita ma sai ta rama. Zuba wa ƙofar bathroom ɗin idanu ya bayan Farin ta yi shigewar ta ciki. Ɗan yatsuna fuska ya saboda yadda ya ji jikin shi na yi masa yam-yam. Ya ji alhajinsa na son tashi. Ya san sam shi ya sa sam bai son mu'amala da asibiti idan ba dole ba. Gashi kuma wannan sarkin fitsarar ta shige toilet ɗin. Tashi yayi yana jin ba zai iya daurewa har ta fito ba tunda aƙalla yanzu ta ci kusan minti 25 a ciki. Zare rigar shi yayi ya zama daga shi sai boxers. Gadan-gadan ya nufi bathroom ɗin saboda yadda jikin shi ya fara sauyawa. Ita kuwa Farin tana sane ta cika bath ɗin da wankan da ruwan kumfa. Ta yi zamanta a ciki tana ɗan gogawa jikinta a tattausan soson da ta tabbatar nasa ne. Yadda ta ji daɗin ruwan shi ya kuma ba ta ƙwarin gwiwar zama. Kamar daga sama ta ji buɗewar ƙofar toilet ɗin. Bata taɓa tsammanin wani zai shigo ba bare har ta tunanin sawa ƙofar key. Zaro manyan idanunta ta cikin firgici take duban fuskar shi. Saboda kallo ɗaya ta yi wa jikin shi da ke ɗauke da gajeren wando. Ta yi saurin mayarwa kan fuskar shi. Da take take a ɗinke ɗib babu alamun wasa a cikinta. Tana kallo ya juya ya sa wa ƙofar key ya kuma cire shi. Ya wulla shi can sama inda hannunta ba zai taɓa kaiwa ba balle ta ɗauko. Bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba tana cewa, "Ni kam fita zan yi. Na gama, ka buɗe min ƙofar." Kallonta ya jiyo yana yi daga sama har ƙasa duk da cewa dai kumfa mai yawa ta rufe fatar jikinta. Da sauri ta koma cikin bahon tana kakkare jikinta da hannayenta. Idanunta tuni sun cike da hawaye. "Ka buɗe min ni kam na fita, hakan da kai babu kyau fa." Ɗan ware mata rikitattun idanunsa ya yi kamar yana imagine abin da ta faɗa ɗin. Tura baki ta cikin ƙunƙuni take cewa, "Shi mutum ma ko gajiya baya yi da yawan shiru, idan ni ce bakina ai sai ya mun ciwo." Yana jin ta amma sai ya share ya ci gaba da takowa zuwa bakin bahon da take ciki. Tana faman kare jikinta. Washegari haka Mama da James suka zuba idanu suna jiran ganin ta inda sakamakon aikinsu zai bayyana. Sai dai har zuwa wani lokaci shiru kake ji, hasali ma Farin da su Nala sai da suka yi girkin rana.
Har lokacin ba su fidda rai ba sai da aka yi zaman cin dinner, sai kuma abin ya so taɓa tunaninsu. Farin garau take, babu wani alamun ciwo a jikinta. A hankali James ya zame daga cikinsu ya fita, yana share gumin da ya tabbatar na takaici da tashin hankali na sa'a ne. Wayarsa ya zaro ya kira Dr. Hisham. Ba tare da ya saurari surutun dakta ba, ya fara rattaba masa damuwarsa da ƙorafinsa. Ya aka yi haka, dakta? Anya kuwa wannan ita ce gubar da ka ba mu? Ita ce mana, me ya faru? Ni da tun ɗazu nake jiran jin sakamakon aiki, amma sai ka kira ni kana yi min wata tambaya ta daban. Goge fuskarsa ya yi da hannayensa kana ya ce, "Dakta, akwai matsala. Ina ga yarinyar nan ta gano mu, shi yasa ta yi pretending like ta ci abincin." Saboda me ka ce haka? Me tabbacinka na kana tunanin hakan? Dakta ya tambaye shi. James ya ce, a kan idanunmu ta shiga da abincin ɗaki kuma ta fito da plate ɗin babu abincin a kai. Ta yi kamar ta cinye shi. Idan kuwa haka ne, hasashenka zai iya zama gaskiya. James, yarinyar nan da kake gani sheɗaniyar yarinya ce, na san halinta sosai. Ina tabbatar maka da cewa in dai Farin ce, to wallahi idan bata gano ku kai tsaye ba, to kuwa ta ɗora muku ayar tambaya da bincike. Shegiya ce, yadda ka san ma'aikaciyar bincike haka take, tana da fikirar gano mai laifi. Mun sha baƙar wuya a kanta, don ma wai a hakan ba ta da cikakken hankali kenan. In ji wa ya ce maka ba ta da hankali? Cewar James kenan da ya yi wa dakta tambayar cike da rainin hankali. Dr. Hisham ya ce, ita Farin mana. Kai, dakata malam. Idan a baya na yarda ba ta da hankali, to a yanzun kam ba zan yarda ba. Sam wannan yarinyar babu alamun taɓuwar ƙwaƙwalwa a tare da ita, ras take, saboda duk wani motsinta a kan idanuna yake. Da a ce James ya san irin tashin hankalin da maganganun shi suke jefa rayuwa da zuciyar Dr. Hisham, da ya daɗe da yin shiru. Zame wayar kawai ya daga kunnen shi, ji yake yi ma gaba ɗaya kunnuwan nashi sun toshe. Babu abin da suke yi iya ji da maimaita masa sai Farin da hankalinta. Ta dawo hayyacinta kenan? Me yasa suka yi mummunan sake ni haka? Me yasa abubuwa suke ta cakuɗe musu? Tufkarsu take ta warwarewa. Komai yana dawo musu sabo kamar a baya ba su yi maganin shi ba. Da sauri ya ɗauko wayarsa daga inda ya watsar da ita ya shiga tafa lambobin Ummi don baya da nutsuwar lalubo sunanta a halin yanzu. Bugu ɗaya ta ɗaga kamar da ma jiran kiran shi take yi. Hajiya, akwai babbar matsala fa. Abin da ya fara cewa da ita kenan. Ban gane ba dakta, ka yi min bayanin da zan gane manufar zancenka. Farin ta samu sauƙi a yanzun, garas ƙwaƙwalwarta take, babu sauran wata allura a tare da ita. Cikin tsawa ta dakatar da shi da cewa, kai dakata malam, shin wai so kake ka kashe ni, ka kashe dukiyata ne? Ka kashe dukiyata ne, mayen kuɗi? Dakta, ka san halina. Idan ka ce min kana buƙatar kuɗi, ka san zan baka, ba wai sai ka biyo min ta hanyar da zan haɗiye zuciya na mutu ba. Wallahi Hajiya, da gaske nake. Ya za a yi na kira ki na faɗa miki tashin hankali kawai don ina son kuɗi? Kin san babu haka a tsakaninmu, kuma ban taɓa yi miki haka ba. Dafe ƙirjinta ta yi kana ta ce, na yarda da kai Dr. Hisham. Tabbas akwai abin da aka jima ana shiryawa a kaina. Ban fahimta ba. Wannan takabar duk ita ta jawo min komai. Wallahi da na sani. Sai kuma ta shiru. Tana ƙoƙarin haɗiye ƙwallon da take shirin zubo mata ba tare da ta shirya ba. Ba zan karaya ba, kuma ba zan yarda na faɗi ba. Komai zai faru sai dai ya faru, amma dole Farin ta bar duniya. Dole Barista Benja ya bar duniya. Waɗannan mutane guda biyu su suka fi dacewa na kashe tun fil azal. Dr. Hisham ya ce, wannan tunanin naki shine daidai, duk hanyar da za mu bi za mu bi ta don kashe waɗannan mutane da suke neman juya rayuwarmu zuwa up and down. Ummi ta haɗiye wani dunƙulen abu da ya tokare maƙoshinta kana ta ce, Dakta, yau saura kwana 5 na fita daga takaba. Ina so kafin wannan kwanakin na ji labarin mutuwar Barista Benja da Farin ko ta halin yaya ne. Shikenan Hajiya, zan yi matuƙar ƙoƙari akan hakan domin ni ma ina buƙatar barin barista duniya, domin kuwa shi ne babban karan tsaye a cikin tafiyarmu. Ina jira. Daga haka ta kashe wayar tare da goya hannayenta ta shiga sintiri kamar wadda lissafinta ya ƙwace.
A washegarin ranar James ya samu Dr. Hisham a ofis ɗinsa, kai tsaye suka shiga tattauna matsalar da ta dame su. Amma kowa ya binne manufarsa da ƙudurinsa saboda duk ɗinsu ba su yarda da junansu ba. Daga ƙarshe dai sun tsaya a kan za su ci gaba da jarraba hanyoyin da suke ganin za su yi musu sauƙi wajen kashe Farin. Mamaki abin yake ba su yadda yarinya ƙarama take wahalar da su da duk wanda ya yi ƙoƙarin sa rayuwarta a matsala. Har James yana shirin fita daga ofis sai kuma ya ɗan dakata tare da juyowa yana fuskantar Dr. Hisham. Wai dakta, ina wannan maid ɗin take ne mai shara? Na ga kwana biyu ba na ganin ta, saɓanin da duk lokacin da na zo sai na ganta ko da giftawarta ne. Dakta cikin nuna halin ko in kula akan maganar ya ce, kwanaki ta zo ta sanar da ni za ta je duba mahaifiyarta a ƙauyensu, ba ta da lafiya. Shiru James ya yi yana duban Dr. Hisham cike da dogon nazari. Hakan ne ya sa Dr. Hisham ɗagowa daga abin da yake ya kalli James tare da cewa, ya aka yi ne, ko da wata matsalar? Jinjina kai James ya yi kana ya ce, babu komai. Kawai dai ina ɗan nazari ne akan yarinyar, don kuwa sai nake ganin kamar da akwai wani abu a game da ita. Dr. Hisham ya ajiye biron da ke hannun shi yana ɗan shawagi da tunaninsa. Can kuma ya ce, anya kuwa, anya kuwa? Gaskiya ba na tunanin haka, amma dai tunda har ka sa zargin haka a ranka, dole zan yi bincike akan maganarka don kar abin ya zama wani iri daga baya. Shi kenan, abin da duk ake ciki za mu yi waya. Cewar James kenan da yake fita daga ofis ɗin, yayin da ya bar Dr. Hisham cikin dogon nazari da bincike cikin ƙwaƙwalwarsa. Tun daga wannan rana Farin ta yi ƙaura daga ɓangarensa ta koma ɗakinsu. A cewarta gara ta fara yin nesa da shi tun kafin wata ran ya mata abin da ya fi wanda yake mata a yanzu. Dama kuma Khadija ma tana buƙatar zamanta a kusa da ita, don a halin yanzu barista ya fi ƙarfin koyarwarta. Domin ita kanta wani lokacin neman ƙure ta yake. Sosai take mamakin basira da kaifin ƙwaƙwalwarsa. Manyan malaman da yake bibiya ta yanar gizo ne suka kuma buɗe mai tunani da manyan karatuttukan, manyan hadisai da ƙananu duk ya sani. Dama dai shi ilimi haka yake, naci yake so da bibiya. To abin da ya samu kenan daga Barista Al'amin. Shi ya sa ta bar shi domin Khadija ma ta ƙaru da ilimin da Allah ya ba ta. Tun daga zaman aji har zuwa na zamanta da Barista Al'amin. Khadija bata san cewa yayanta ya musulunta ba, haka shi ma bai san ta musulunta ba. Duk ɗinsu ita suka ba wa amana. Don haka duk cikin su biyun babu wanda ta sanarwa da halin da ɗayansu yake ciki, ko don gudun samun saɓani cikin lamarin. Tunda dai abu ne da yake buƙatar sirrintawa a halin yanzu. Ranar da ya ga bata shigo ba bai ce komai ba, duk da dama dai ba cewar zai yi ba, sai dai ya tsinci kansa cikin wani abu da ake kira kewa. Idan ya ce bai yi kewar Farin ba to tabbas ya yi wa kansa ƙarya. Kewar kawai ya iya tantancewa, amma duk sauran feeling ɗin da yake ji a kanta bai san ko na meye ba. Ballantana dalilin faruwarsu. Miskilanci da gudun raini shi ya ba shi ƙwarin gwiwar jurewa rashinta. Ita kuwa Farin duk da cewa tana jin damuwar rashinsa a kusa da ita, amma tana jin hakan ya fi mata. Don ba ƙaramin gudun ranar da zai ganta duk a fili take ba. Duk da damuwar rashinsa da take ji, hakan bai shafi walwalarta ba. Sai dai yawan shiru idan tana tsaka da yin wani abun. Wato idan wasu moment suka faɗo mata, dole sai ta dangana da yin shiru. Ko kuma ta haɗe kai da gwiwa, sai zuciyarta da gangar jikinta sun lafa daga halin da suke ciki, sai kuma ta koma cikin walwalarta. Bata saka wannan ɗin a mizanin komai ba, hasali ma ba ta ɗaukar shi a komai sai rashin lafiya, domin bata san matsayin da za ta ba wa yanayin ba. Kamar wasa yau kwanansu 3 kenan ba su ga juna ba. Kuma babu wanda ya nemi ɗan uwansa, duk da cewa abin yana taɓa zuciyoyi da kuma gangar jiki, sai dai kuma kowa yana ƙoƙarin jurewa tare da yakicewa saboda rashin sanin takamaiman gaskiyar zuciya da ruhi har ma da gangar jiki. Yayin kuma da lissafin masu lissafi yake ta tafiya daidai, sai dai kuma ƙudururruka sun kasa tafiya yadda ya kamata. Farin ta zama kamar wata zakanya wadda ta ɓata sai da dabara. Duk wasu dabaru da suke ganin za su kawo musu mafita sun gwada, amma har yanzu Farin na nan tana numfashi yadda Ubangiji ya so ta yi. Mama ji take kamar ita ta haɗiyi zuciya ta mutu. Ga wasu irin mafarkai da take yi marasa daɗi a wajenta.
Duk a kan jikokin nata ƙwaya uku da ta ɗora wa so. Duk ta bi ta rame saboda yadda ta ƙwarzabi kanta. Ga shi Mom ta ƙi fahimtar ta bare ta samu ɗan tayi ko ta samu sauƙin abin. James kuwa ta fahimci kamar damuwar shi daban. Ba wai yana yin ainihin aikin da ta sa shi ba ne. Ta rasa me yake son ɗauke masa hankali daga kan Farin. Shi kuma uban gayyar Mr. Matthew ta rasa uban me yake yi a can ƙasar da ya tafi. Tun zuwan Farin da kwana 2 ya tsallaka ya bar ƙasar. Ta san da yana nan wataƙil shi zai iya fahimtar tashin hankalin da take hango musu. Dafe kanta ta yi saboda yadda yake sara mata. Yadda kawai za ta kashe Farin shi take tunani. Tana ganin kawai zuwa za ta yi ta danne ta da matashin kai. Sai kuma ta girgiza kai. Hakan ba zai yiwu ba. Gubar dai da bata ci ba, da bata ci ta ba ita ya kamata ta kuma samu ta bata. Dole ita kaɗai ce hanyar kashe Farin a wajenta ba tare da damuwa ba. Yau kam gidan Malam Suleiman Jalingo cike yake da 'ya'ya da jikokinsa, kasancewar yau ne cikar iddar su Ummi da Ammi. Duk wani da in dai a gidan aka haife shi to ya halarci gidan a wannan rana. Kaf mazan gidan sun samu zuwa duk da cewa ba wai dan abu ne da ya kasance na mata. Su addu'a ce kawai tasu. Da yawansu sun dawo ne dalilin gama karatu, wasu kuma aure. Masu zaunannen aiki a waje kenan. Muhsin dai ya gama karatu ya dawo, haka Sha'aban. Yaya Muhammad kuwa aure ne ya dawo da shi tunda shi a Kano yake aikinsa. Shi kuwa dama Yaya Alkasim yana nan Lagos, sai dai zaman nasa jefi-jefi ne kasancewarsa ɗan sanda, shi yasa lokacin da Adda Batul ta ce an shigo gidansa don kashe Farin abin ya mugun ɗaure masa kai. Daga nan ne ya kuma sawa aka ƙara masa jami'an tsaro saboda shi ma a yanzu an ƙara masa matsayi ya zama mataimakin kwamishina, shi yasa baya samun zama. Shi ma Sulaiman yana Kaduna da matar shi har da 'yan biyun shi. Aliyu ma ya dawo gida da burin aure bayan shekarun da ya yi yana can barikin Jos, kasancewarsa soja mai ɗauke da kakin kanal. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.